Mai shaga yarinya da Allah sarki duniya, ai bana in dai muka yi girbin masara to dole.
Abokina, assalamu alaikum. Ai kai nake nema.
To me ya faru daga Mota na tana ta
Ina motar ka? Ina motar ka? To tashi dan Allah ya taimaka mu je ka ɗauko ta mu zo.
Tsaya, me ya faru? Me ya faru?
A'a, mai ɗaki na ce naƙuda take tun jiya.
Mata oke, haihuwa za ta yi.
Haihuwa za ta yi, dan Allah ta shi abokina.
To Tsaya mana.
A'a, ka tashi, ta yaya ka ce tsaya, ta yaya?
Tsaya in bayani. Tun yaushe ne take wannan?
Tun jiya ai nake maka magana.
Me kamata?
To me za a bata?
Ai matsalar ka ne. Ku kuna ji wai me yasa ni haɗu har yanzu Hausa ba za ku gane ba?
Murya matsala ta ne.
Gashi nan lungu da sunku kororo kuna ji ana ta yawo da maganin nan Nawa Gini Baban Aisha. Ka je ka gwada sayan kwalba da a can jiya ka bata kwalba ɗaya da daddare zuwa wayewa gari nan ta haihu. Nawa Gini Baban Aisha baya cutarwa.
Yanzu ka nufin maganin Nawa Gini Baban Aisha?
Nawa Gini Baban Aisha, mata na nan da kake ji kana gaya maka kandala mai kashi. Ka san ta a wacce ake ci a kori kura mai kashi, tsohon mata na. Ni tun da take cikin ta zo haihuwa ba abin da nake mata, maganin Nawa Gini Baban Aisha nake bata.
Ni dai yanzu ka tabbatar ka sanya mu zuciya.
Je ka gwada, je ka gwada, za ka sha mamaki. Nawa ka manta da sunan Nawa
Nawa Gini Baban Aisha ta ƙare.
Ai wannan maganin yana aiki sosai. Dan bai sani ba, lokacin da na ba matata a kori kura mai kashi, abin da ya ban mamaki. Tana kan naƙuda tana kala, ina ba ta maganin nan kafin minti 30 sai ga ta sun mini yaro. Shine aka samu shi suna Citti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwa maza da mata. Wannan magani da muke ga muku, wato Nawa Gini Baban Aisha. Kun ga wannan magani dai shine wanda ake magana. Duk wani mai shawara, basir, amosani, kai ko mace mai ciki ma an ka bata tana kan naƙuda. Tana shan wannan roba ɗaya, kafin ta sha ta biyu sai ga ta zubo maka 'ya'ya biyu. Kuma ba da cutarwa, babu wata matsala. Idan ka sai roba he ka jijjiga, in ka jijjiga ka maka ka karkaɗa, sai ka kwance bakin. An ga bara an aji wannan misali, in aka ce wannan guda ɗin ka jijjiga haka, to in ka jijjiga ba kuma kamar yadda na buɗe ɗin nan ba, to haka za ka yi. Bismillah, kai bismillah da bismillah, dan kuma sai Allah ya amince yake yin aiki. Yawwa, to in ka shanye kama haka ka girgiza, to dama abin da ce sai ka yadda robar. Wannan magani yana aiki sosai, yana da inganci. Malaman tantance magunguna sun shaida wannan magani bai da illa ga al'umma. Ya kamata ku sha magani, ka kuma da sunan Nawa Gini Baban Aisha. Madalla, madalla.